Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Karamci Hausa TV. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin Ra'ayina wanda Nafsal KZ ta rubuta, kashi na 41. Tana tsaye a wajen ta zube daidai da fitowar Salma daga kicin. Da gudu Salma ta ƙarasa gaban Ammi tana jijjiga ta, amma shiru, babu motsi. Cikin sauri ta koma kicin ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata. Cikin sa'a Ammi ta sauke ajiyar zuciya. Ganin ta buɗe idanunta, Salma ta taimaka mata zuwa falo. Akan kujera Ammi ta kwanta tare da lumshe idanunta. Juyawar da Salma za ta yi, ta ga Saudat tsaye a bakin ƙofar su ta jingina da bango. Duk wannan abin da ya faru akan idanunta ya faru. Gefenta Salma ta raɓa ta yi shigewar ta ɗaki. Twins da suka takure ƙarshen gado suna ganin Salma suka rungume ta suna sauke ajiyar zuciya. Idanun Salma suka ciko da hawaye na tausayin yaran, a haka ta lallaɓa su har suka yi bacci, sannan ta fita ta sake komawa kicin. Bayan Salma ta gama girkin rana, ta zuba wa Ammi, da ƙyar ta samu ta ci kaɗan. Ta ba ta ruwa ta sha, sannan ta gyara mata filo ta kwanta. Cikin sa'a bacci ya awon gaba da ita. Saman benensu Salma ta hau, wannan shine karon ta na farko, don haka ta yi tsaye a falon sama tana raba idanu tana tunanin ina ne ɗakin Ammi. Wata ƙofar da ta gani a gefe ta fara buɗewa. Aiko ƙura ta yi mata sallama. A yanda ta hango cikin ɗakin ya tabbatar mata da ɗakin Affan ne. Allah sarki yayanmu, Allah ya sa taimakon da kake mana kar ya zama cutarwa a gare ka da 'yan gidan nan. Salma ta yi maganar a fili tare da janyo ƙofar ta rufe. Tana buɗe wani ɗakin ta ji sanyin AC ya buge ta. Wannan ya tabbatar mata nan ne ɗakin Ammi, domin Ilham ma ta tattara komai ta koma hostel. Don haka ɗakin ta ma ba zai kasance tsaf kamar haka ba. Bata sha wahala ba ta ga wayar Ammi akan bedside table. Ɗauka ta yi ta fito falo tana duba sunan Ilham, amma bata samu ba. Gashi Ammi ta samu bacci, ba ta son ta tashe ta. Wayar ce ta yi ƙara alamun shigowar kira, tana dubawa ta ga an rubuta "My auta". Ɗaga kiran Salma ta yi tana fatan Allah ya sa Ilham ce. "Ammi, kin manta da autarki ko? San baki nema na ma sai dai idan ni na kira," cewar Ilham cike da shagwaɓa. Cikin sanyin murya Salma ta ce, "Ilham, Ammi ba ta da lafiya, yanzu haka ma ta samu bacci. Gani nan zuwa." Abin da ta faɗa kenan ta kashe wayar. Awa ɗaya bayan yin wayar su, Ilham ta shigo gidan tare da ƙawarta. Ta yi matuƙar kaɗuwa da ganin yanayin Ammi. Ƙawarta tare da Salma suka taimaka Ilham zuwa mota. Asibiti suka nufa, wanda kai tsaye aka ba Ammi gado. Sai a sannan ƙawar Ilham ta yi masa sallama ta wuce, dama ita kawo su. Bayan sallar Maghrib, Salma ta haɗa kayan abinci a basket ta yi wa twins wankan da ta saba yi masu duk dare kafin su kwanta. Sannan ta kama hannun suka fito falo. Ta yi sa'a wayar Ammi na wajen, don haka ta kira Ilham ta tambaye ta abin da suke buƙatar ta kawo masu tare da address ɗin asibitin. Ilham ta sanar da ita komai, sannan Salma ta koma ɗaki don ta sanar da Saudat fitarta, amma sai ta tarar da ita tana bacci, don haka ta ɗauki kayan tare da sa twins gaba zuwa bakin titi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ci kunya. A yau aka ɗaura auren Nafi da Mo akan sadaki har miliyan 2, wanda hakan ya ja cece kuce sosai, amma duk suka toshe kunnuwansu. Kwana 5 aka yi ana events kala-kala. A yau Asabar da aka ɗaura aure za a yi buɗar kai da kuma dinner. Baffa ya samu halartar ɗaurin auren duk da dai bai san da maganar ba, sai da ya biyo ta Kano dawowarsa daga Abuja don su gaisa da Gwaggo. Nan take sanar da shi saura kwana 3 bikin, kuma ba Abuja za a yi ba, a Kano za a yi komai. Daga ƙarshe ta ba shi haƙurin rashin sanar da su akan lokaci, a cewar ta bikin ne ya zo masu cikin gaggawa. Lokacin da Baffa ya aika wa sauran 'yan uwan nasa ba wanda ya je ko ya bar iyalinsa suka je. Baffa ne ma ya matsa wa Inna suka tafi tare da Iya, duk da ba jituwa suke ba, amma Inna ba ta biye wa Iya Asibi a waje. Lokacin da su Inna suka sauka daga adaidaita, Murtala direba na waje. Cikin sauri ya je ya gaida su Inna. Inna ta gane shi, don haka ta tsaya tare da tambayar shi iyali. Ya ce mata duk suna lafiya. A gidan biki kasancewa sun zo wajen yamma ya sa ba a ba su abinci ba, a cewar su ya ƙare tun ɗazu. Ma'aikatan sun kawo masa ruwan roba tare da funkasau guda uku, shi ma miyar ta ƙare. Iya ta ce, "Allah sarki, da wannan 'yar tana nan ai da mun samu abinci, ba za a bar mu haka ba." Taɓe baki Inna ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ni fa bana son cin mutunci. Ba Saude nake nufi ba, wannan yarinyar Ummi. In dan ta Saude ne, ai bata ƙi a sako mana karnuka ba. Inna dai Na jin ta amma bata tanka mata. Suna zaune aka yi baƙi kusa da inda suke zaune. Aka shirya wa baƙin mazauni tare da ajiye musu abinci kala-kala da kayan maƙulashe. Lemuna ma iya ganin mai gani. An jibge gaban wannan baƙin. Har ana tambayar idan akwai abin da suke buƙata bayan nan su faɗa sai a kawo. Iya Asabe ta kwashe funkasau, ta ɗauko leda a jakarta ta zuba ta maida tare da faɗin, Allah ya isar mu kayan daɗi da aka hana mu. Basu wani daɗe ba Inna ta tashi cikin shirin tafiya. Iya Asabe ta biyo bayan ta tana faɗin, ai da kin bari mun kashe kwarkwatar idanunmu. Ita dai Inna bata kula ta ba, ta yi ficewarta. Tana fita ci karo da Murtala. Cikin ladabi Murtala ya ce, Inna, mun yi waya da Yallaɓai Rafiq, ya ce na raka ku wajen maminsa ku gaisa. Ita ma mamin ta san da zuwanku. Cikin mutunci mami ta karɓi su Inna. A nan suka ci abinci na musamman, suka yi sallah, sannan Murtala ya maida su har garin Ɗanbatta. Rafiq da ke ta faman haɗa zufa ya ce, Faruk, ka tausaya ka ƙyale ni haka nan. Murmushi Faruk ya yi sannan ya janyo wheelchair ya taimaka wa Rafiq ya zauna. Wayarsa ya ɗauko a gaban aljihun jallabiyarsa ya kira Murtala. Murtala na ɗaga kiran ya shaida Rafiq cewar ya kai su Inna gida, yanzu haka ma yana kan hanyarsu ta dawowa. Fatan sauka lafiya Rafiq ya yi masa sannan ya kashe wayar. Faruk, wai me yasa Baffa ya hana a samo musu direba? Ba na son tafiyar da suke a motar kasuwa. Rafiq ya yi magana cike da damuwa. Faruk ya ce, ai sun saba, Baffa na ganin asarar kuɗi ne a ɗauki direba ana biyan sa. Akwai Nura, shine babba a ɗakin su Shatu. Kusan sa'a na ne, yana karatu a Uganda, next year zai dawo. Baffa ya ce shi zai riƙa tuƙa motar duk sanda buƙata ta taso. Murmushi Rafiq ya ce, shi dai Baffa akan komai tsarinsa daban ne. Daidai lokacin Al'amin ya zo wajen da suke. Al'amin ya ce, ka duba group na school ka ga abin da suke tattaunawa. Dama wayarsa na hannunsa, don haka Rafiq ya buɗe data. Nan message suka fara shigowa. To fa, Idris Baba zai yi aure nan da wata 4. Oh, congratulations to him. Rafiq ya faɗa yana kashe hasken wayarsa. Alamin ya ce, ai ba gama karanta sauran comments ɗin ba. Suna da muhimmanci sosai. Sake buɗe wayar yayi ya ci gaba da bin comments ɗin har dai ya gaji ya bar sauran. Kallonsa ya maida kan Al'amin tare da faɗin, ai sai ku nemi miliyan 5 tunda na ga ku biyar ne masu alƙawarin. Idan ban zo ba za ku ba da. Rafiq ya ci gaba da cewa, Al'amin, ba za ka daina betting a kaina ba ko? Ka san dai tsaf zan baɗa maka ƙasa a ido. Al'amin ya ce, ai ni ina da tabbacin dole sai ka bi ni Lagos. Idan ba haka ba na haɗa ka da Dagi. Na faɗa masa ka ƙi bin umarnin likitanka. To masu sauraron mu, da alama fa a Lagos Rafiq zai ga Saudan shi. Satin Ummi 2 a asibiti aka sallame ta, suna dawowa suka tarar da Salma ta gyara ko'ina a saman nasu har ɗakin Affan. Godiya Ammi ta yi mata tare da sa mata albarka. Ɗakin Ilham Ammi ta koma, hakan ya sa Ilham da Salma suka ɗebo mata duk wasu abubuwan buƙata suka maida mata can ɗakin. Haka suka ci gaba da rayuwa a gidan. Salma na bakin ƙoƙarinta akan kowa, Saudat ta yi sanyi kamar ba ita ba. Duk wani aiki da Salma ke yi a tare suke yin sa, yanzu sai dai ba ta zuwa ko hanyar saman su Ammi. Yau wata ɗaya kenan da dawowar Ammi gida bayan jinyar sati 2 a asibiti. Lafiya ta samu, sai dai muguwar rama da rashin walwala a tattare da ita. Sanyin iskar safiya ta doki fuskar Saudat da ke kwance kan sofa. Tana tashi zaune idanunta suka kai kan Salma da ke buɗe labulen windows. Wata ni'imantacciyar iska ta bugi fuskar Saudat, lumshe idanu ta yi cike da nishaɗi. Muryar Salma ta ji tana faɗin, 8 fa ta yi Saudat, ki daure ki tashi daga wannan baccin haka. Bathroom ta wuce ta yi brush ta yi wanka. Bayan ta kammala sai ta yi tsaye tana tunanin kamar akwai abin da ya dace ta yi amma ta manta menene. Ganin ba za ta tuna ba kawai sai ta fito. Shiryawa ta yi ta ɗauki breakfast da Salma ta ajiye mata ta fara ci. Salma na so ta yi mata maganar sallah amma tana tsoro. Dole ta ja bakinta ta yi shiru. Saudat na cikin cin abinci ta tashi a razane ta fita. Bin bayan ta Salma ta yi tana tambayar ta ko lafiya amma bata kula Salma ba. Ta buɗe ƙofar baya ta fita compound ɗin gidan. Sallamar da aka yi a bakin ƙofa ya sa Salma ta fasa bin Saudat. Mai gadi ta gani tare da wasu manyan mutane guda biyu. Cikin mutunci Salma ta gaida su, suka amsa mata cike da sakin fuska. Ki je ki ce wa Hajiya ta yi baƙi, cewar mai gadi. Amsawa Salma ta yi, sannan ta nufi stairs. Bayan Salma ta sanar da su Ammin na zuwa, sai ta yi masa iso cikin falon ƙasa. Ba ɗauki lokaci ba Ammi ta fito. Bayan sun gaisa ɗaya daga cikinsu ya ce, Hajiya, ni ne malamin ɗan wajenki Affan ya ɗauko na yi wa yarinyar nan magani. To Allah da ikonsa na yi nufin dawowa washe gari sai sharrin baƙin aljanin nan ya same ni. Na wayi gari da ciwon ƙafa. Shi Affan ɗin ya koma ya ga halin da nake ciki, amma na yi masa alƙawarin zuwan yayana daga garin Katsina. Bayan zuwan yayan nawa ma Mun ɗau lokaci ana magani kafin Allah ya sa aka dace. Shine na rako shi, sai dai mai gadi ya sanar da ni cewar Affan ya yi tafiya, amma Hajiya, idan yarinyar tana nan ko za a turo mana ita? Zumbur mai gadi ya miƙe tare da faɗin, Hajiya, ki min izini zan leƙa nan maƙwabta wajen Saminu mai gadi. Zan ba shi saƙo. Tun wancan satin aka bani na manta. Wallahi yanzun nan saƙon ya faɗo min a rai. Malam ya ce, kai da na sa ka zauna a matsayin namiji wakilin gidan nan, ina za ka je yanzu? Mai gadi ya ce, ai nan da kake ganin mu, Hajiya ita ce namijin gidan nan, ita ce uwarmu, ita ce ubanmu, duk ƙarƙashinta muke cin abinci. Yana gama maganar bai jira ba ya fice cikin sauri. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta maida dubanta wajen malam ta ce, ni ina ganin a yi haƙuri a bar yin maganin nan. Yanzu haka maganar da muke ban san ƙasar da yaro na yake ba, an ɓatar min da shi. Gidan gaba ɗaya babu wani kwanciyar hankali. Ta ƙarasa maganar idanunta na cikowa da hawaye. Malam ya ce, Hajiya, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Wannan karon mu ke da nasara da izinin Allah. Komai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda. A sanye Ammi ta tashi ta je ta yi knocking ƙofar Saudat. Ina Saudatu? Ammi ta tambayi Salma da ta buɗe ƙofar. Ta ƙofar baya ta bi ta fita compound. Ammi ta leƙa ta kira sabon mai musu gyaran flowers ta tambaye shi ko ya ga Saudat. Nan ya sanar da Ammi shigowar baƙin nan, ba daɗewa ta fice daga gidan gaba ɗaya. Jinjina kai malamin yayi bayan Ammi ta faɗa masa Saudat bata gidan. Ya ce sun san da zuwan mu, sun tsere kenan. Ba damuwa, zan sake shiri zan dawo nan da kwana 5. Godiya Ammi ta yi masu, ta taka musu zuwa compound sai ta ga fitar su sannan ta dawo ciki. Da dare bayan Salma ta kammala abinci ta yi wa twins wanka, ta ba su abinci sun ci sun kwanta, sai kuma rashin Saudat ya dame ta. To ina ta shiga har wannan lokacin? Tashi tai ta shirya Ammi abinci da nufin idan ta kai mata za ta ɗan zagaya cikin unguwar ko Allah zai sa ta sami inda Saudat take. Sallama ta yi sannan ta tura ƙofar ɗakin Ilham da a yanzu ya zama mallakin Ammi. Tana shiga ta ga Ilham zaune suna magana da Ammi. Salma ta ce, ai ban san kin dawo ba, bari na haɗa miki naki abincin. Ilham ta ce, kar ki damu, yanzu nan ƙawata ta ajiye ni. Na ci abinci a gidansu. Ƙofar ɗakin suka ga an banko da ƙarfi. Sa'a ma aka ci ƙofar bata karye ba. A tsorace suka kalli bakin ƙofar. Salma bata san lokacin ta haye gadon ba. Sai gani tai sun ture waje ɗaya da Ilham. Gefensu kuwa Ammi ce jingine da allon gadon. Saman dressing mirror ta hau ta zauna, idanunta har wani kore suke cikin hasken fitila, ta ce,
Wato aikin da kangararren yaron ki ya ajiye shine zaki ɗora ko? Ke ma kina son yin jayayya da Prince? To ki sani, mijin Saudat ma dama nake nema a kansa shekara da shekaru bata samu ba. Saboda kakansu tsaye yake a kansu, shi ma kuma tsayayye ne. Yanzu haka takaicinsa da na abin da ke faruwa a masarautarmu ke ci na. Duk da haka kuke neman gayyato min wata masifar ko?
Ammi ba baki sai faman girgiza kai take alamar a'a.
To ki saurare ni da kyau, ni Prince Ifeanyi bana wasa da abin da na sa a gaba, don haka zan sake baki zaɓi guda ɗaya, kuma shine zaɓi na ƙarshe. Ko ki bi zaɓi na da zan baki, ko kuma kin rasa ɗanki har abada.
Zan bi zaɓin, amma don Allah banda abin da ya kauce wa addini na, cewar Ammi. Durowa Saudat ta yi daga saman dressing mirror ta nufo gadon gadan-gadan. Tuni Salma da Ilham suka saki juna suka ƙanƙame Ammi, lokaci guda Ilham ta suma. Ganin Saudat daf da gadon. Masu sauraro, dariya ba za ta bar nan ƙarasa muku ba. Mu kasance da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, don Allah ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.